وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 11 ga watan 12, watan Zulhajji. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Exit, shafi 88. Matashiya manzilatul inabati. Ana cikin maganan matakai matakai na bautan Allah. Wanda wannan mataki shi ma dai kamar sauran ne, abu ne da ya zama dole mutum ya zauna tare da shi, ya rayu da shi, ya mutu da shi, ya yi bacci da shi, ya tashi da shi. Tunaninsa gaba ɗaya koma haka. Wato wannan matsayi na komawa zuwa ga Allah da gaggawa. Ina ba kaman dai a ce maka at-taslim ɗin ne, sallamawa, mutum ya dawo wurin Allah ya baro ko ina. In ma ya samu ɗan shagala, rafkana, ya faɗaka. Fa idza istaqarrat qadamuhu fi manzil at-tauba nazala ba'dahu manzil al-inaba. Idan ƙafarsa ta tsaya cak a wannan matsayi na tuba, tuban nan ya samu daidai gwargwado. To yanzu abin da yake gaban shi sai ya fafutukan ya hau wannan mataki, manzilal inabati, matsayin komawa ga Allah. Ina za ta koma? Ina to ai ba sai an yakice an bar zunubi ba sannan kuma za a koma wurin Allah. Asalin kansa tuba ba komawa wurin Allah. To daga nan kuma sai a samar da shi tutur. Mai miƙewa ya sallama dukkan komai, ya tuba yanzu daga abin da yake aikatawa. Me ya rage? Ya yi ɗamara zai bi Allah. Tuba ai wasu abubuwa mutum yake yi. Ya nemi sasanci tsakaninsa da Allah. Ya nemi tuba tsakaninsa da halittu, da dai matsayinsa mai faɗi. To kaga yanzu ai yana tsaye. To yanzu sai ya koma gaba ki ɗaya ya sallama wa Allah dukkan komai. Kaga ba dama ya sallama sai tuba ya tabbata. In ya zo da rashin tubansa, ai kaga ba zai sallamu ba. Allah ya yi umarni da wannan komawa gare shi a littafinsa. Wa athna ala khalilihi biha. Ya yaba wa badaɗinsa. Ma'ana, akan ce da Hausa ɗan gaban goshi, wanda ke soyayye na kusa da shi. Inda yake wa anibu ila rabbikum. Ai gaba ɗaya ku koma zuwa ga mahaliccinku tabaraka wa ta'ala. Duk inda ka kama ka sake shi, duk inda ka dafa ka cire hannunka, duk inda ka jingina ka cire shi, ka koma ka jingina da Allah kawai. Komai da kowa na hannunsa. Wa qala fi suratin ukhra, inna Ibrahima la halimun awwahun munibun. Martaba uku. Shi duk ya hausu. Ibrahimu alaihi salatu wassalam mutum ne mai haƙuri. Haƙurinsa har ya wuce ya kai haƙurin hilmu, wanda zai iya ramawa, amma ba zai rama ba. Kuma Ibrahimu mai yawan komawa ne ga Allah.
Sannan mai sallama al'amuransa ne ga Allah. Kusan awahu da munibu mutaqaribani. Wa akhbara anna thawabahu wa jannatahu li ahli al-khashyati wal inabati. Kuma Allah ta'ala ya ba da labari cewar ladan safa sakayya da zai ba da albashinsa, in an kira shi albashi mujazi, aljannarsa ta tabbata ne ga ma'abota tsoronsa, masu komawa gare shi, suka sake komai, suka sake kowa. Faƙala wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'idin. Bayan an gama maganan 'yan wuta, haka Allah ta'ala sai kusanto da aljanna ga masu takawa, ba nesa ba, ga itatuwan, ga gidajen, ga ruwan ciki, ga irin abubuwan da aka tanada kusa-kusa. Hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafizin. Wannan shine abubuwan da aka yi muku tanadi ga duk wani mai yawan saurin komawa zuwa ga Allah, hafizin, mai tsare dokoki, mai tsare ainihin shari'a. Man khashiyar rahmana bil ghaib wa ja'a bi qalbin munibin udkhuluha bisalam. Man khashiyar Rahman, wanda ya ji tsoron mai rahama, bil ghaibi, a ɓoye, tunda tsoron Allah a gaban jama'a ya iwariya ne. Waja'a bi qalbin, ya zo da irin wata zuciya, munibin, mai komawa ga Allah, abin da an zo da ita kusa, kafin a shige ta sai an tsaya ga aljanna, ga kaza, ga kaza, ga kaza, sannan sai a ce udkhuluha bisalam, ku shige da aminci, mala'iku na maku sallama, junanku kuna sallama a tsakani, ba ka jin wani abu sai dai salamun salamun tifto. To wannan shine martaba ina ba. In babu komai sai wa'annan ayoyi sun isa tunanin musulmi dawo ishe wai to mai ne ina bannan ne tukuna. Sunanta ya bayyana, fassara a luga komawa zuwa ga Allah, ya harkar nan take. Irin wannan ibada mai wannan matsayi ba a ƙyale ta haka, dole face zaka ga tana da abubuwa. Wal inabatu inabata ne. Ita wannan komawa zuwa ga Allah nau'i biyu ce. Inabatul lirububiyyatihi, komawa ga aikace-aikacen Allah, wanda dukkan abun da ya samu ga mutum, abun da ya sani da abun da bai san shi ba, Allah ya halice shi. Iskan da yake shaka, gaɓaɓuwan da yake tasarrafi da su, wadata da Allah ya wadata shi da abun da ya wadata shi da shi, abubuwa. Wahiya inabatul makhluqati kulliha, shine komawa halittu gaba ɗayansu ga Allah mahalicci. Wa yashtariku fiha almu'min wal kafir, wannan da mu'mini da kafiri suna haɗaka, tunda dole ka koma ga Allah, tunda an halicce ka yadda aka halicce kowa, an karɓi ranka irin yadda aka karɓa kowa, dole ma ka sallama wa Allah shi ta ama abaita, ko da mulhidi a da ya gama jara'ar a gefe. Wal barru wal fajir, tunda kana je kana kallo dole ka tsufa, kana je kana kallo zaka mutu, kana je kana kallo yayi ka namiji, kana je kana kallo yayi ki mace, duk da dai mutum bai ji bai gani, amma dai haka ya tsinci haka kansa haka. In ya ce zai canza yadda ya nemi canji, to ko zai jefa kansa ga halaka. Wal inabatu thaniya, inaba ta biyu, inabatu awliyaihi, ita ce komawa na makusantansa, masoyansa, kowa waliyin Allah ne. Wahiya inabatun li ilahiyyati, komawa ga bautata masa, ni masa da'a. Inabatun ubudiyya wa mahabba, komawa ga yi masa da'a Da kuma son shi sama da dukkan komai. Wannan ina ba ta ƙarshen kenan, tunda ita ce babbar, ita ce wanda mutum zai yi da kansa. Waccar an masa, tunda halittawa rububiyya, wannan haka mutum ya gan shi. Amma wannan shi kenan, Allah ce to kai da wannan ne za a baka aljanna. In kai kure daga wannan ne za ka cancanci ladabi. Wa hiya tatadammanu arba'ata umurin. Ita na'am. Eh? A ina? To an yi kunyi abin wal kafir ko to wal barr wal fajir duk kun yi ittifaki. Qala Allah ta'ala wa idza massa an-nasu durrun wa idza massa an-nasa durrun da'aw rabbahum munibina ilayhi. Shine ma mahallu shahidi din. Idan wata fitina ta shafi mutane, yunwa, yaƙe-yaƙe, rashin tarbiyya, to sai ka ga mutane da rabbahu. Yanzu kana ce Allah ka shirye zuriyarmu, kowa zai ce amin. Rashin tarbiyya ta dame shi. Allah ka ba mu zaman lafiya, da gudu a ce amin. Ya nuna anguwansu ba lafiya. Ainihin ina ne babu kenan, ga Allah za a koma, an so ko an ki. Munibina ilaihi, sun mayar da lamurra gare shi. To wal inabatu thaniya inabatu awliyaihi. Ita wannan na masoyansa ne. Banda wancan na rububiyya, wannan na masoyansa ne. Wahiya inabatu li ilahiyyatihi. Komawa ga yi masa da'a. Inabatu ubudiyya kenan. In an ce ilahiyya, ita ce ubudiyya wa mahabba. To wannan ta ƙarshen kenan, wannan na dubawa wancan an maka ita kamar yadda na faɗi. Wannan kuwa kai za ka yi ta, illa yin nan nata da taimakon Allah, dai annahu huwal awwal wal akhiru. Shi zai so ka da shi, sai ka ji kana son abin ɗin, ya jefa maka son shi. Daga nan sai ka yi yunƙuri sai ka samar da shi, kana roƙonsa, kana ja, kana yi, shi kenan sai Allah ya maka shi. Daga nan sai a jingina shi gare ka, sai a biya ka shi. Da haka ita ce ta tadammanu arba'ata umur: mahabbatahu wal khudu'a lahu wal iqbala alaihi wal i'rad amma siwahu. Sun cika. Ma'ana son shi. Wannan so baharu ne la sahila lahu. Sai ka tuno shi inda za ka tuno shi, musamman a amalul qulubi, inda aka yi maganan son Allah da komai daga Allah ke zuwa, tunda jubilatil qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. To yaya Allah? Ai min babi aula. Banda yi masa so, sai kankantar da kai gare shi shi kadai. Mutum ya mayar da kansa bawa, kamar yadda Annabi Muhammadu, babban sunansa Abdullahi wa rasuluhu. Wal iqbala alaihi, da durfafansa da da'a. Mutum ba zai halatta ba sai abin da ya halatta, ba zai haramta ba sai abin da ya haramta, ba zai sauke ya aje ya kudura ya kwance sai yadda Allah ya nuna kudura a kwance. Kaga dan durfafansa, rayuwar mutum gaba ɗaya ya maishe ta ga Allah. Mahabba, al-khudu'a, al-iqbala. Kaga iqbalu din sai ya haɗa wayannan. In ka ɗauki wani ta bakin karatun Haruna ɗazu, cewar in ka ɗauki ɗaya ba ɗaya ba za su yi ba. Idan ka durfafi Allah da dukkan wannan ayyuka, dole da sharɗi sai kana san shi. Idan kana yi ba ka san shi, bai zama Allah ba, bai zama uluhiyya ba. Tunda kana yi shi ne don tsoron shi, amma kana ɗa'a gare shi ne, ka durfafe shi, kana mai mutukan san shi. Kaga inda mutum ya san haka, ibada da ba ta yi wahala ba. Ba ga wanda kake son ya saka aiki ba, sai ya ce a tsaya haka, kana in a ƙara.
Kana ya isa haka ana a'a, in kai koma gefe mu sai mun yi. To haka ya kamata bautatawa Allah cikin son shi. To sannan kuma idan kana so, kana iya kana son abu amma baka masa, baka kaskantar da kai gare shi, to labudda sai an karyo gare shi. Kaga uku sun haɗu. To kaga nan mutum ya zama an tabbatar da an kalora illallahu ne duka. To sai ɓangaren wal i'rada amma siwahu, da ɗauke kai daga duk wanda ba Allah ba. Domin ko mutum inda duk ka haɗa baki da maƙiyin Allah, ai kaga mutum ya gama sabawa. Kamar yadda kwanan nan cikin sabawan da aka yi maganarsa cikin amalul qulubi ku. Inda misali idan mutum ka duba fa, ko da a ce shaiɗan maƙiyin Allah ne kaɗai, to ya kamata mu ƙi shi. Tunda yana ƙin mai gidanmu, shugabanmu, mahalicinmu, to sai ya haɗa shaiɗan maƙiyinmu ne. Kaga faɗa da shaiɗan dole ne a yi shi sosai. Don haka nan sai mutum ya ɗauke kansa daga duk wanda ba Allah ba ne ba. To sannan wannan zai tabbatar da bauta ga Allah. Wannan shi zai tabbatar da bauta ga Allah. Kenan ina ba kai zai tabbatar mana da ina ba. Go wacar ina ba ta halitta ta rububiyya mun riga mun santa. Sannan ibada wajen yi masa da'a ana bukatan abu nawa? Huɗu. Na ɗaya, son shi, a yi da Hausa mana. Na biyu, ƙanƙantar da kai, karyowa gare shi. Uku, durfafa gare shi gadan-gadan da rayuwar mutum kaf. Na huɗu, watsi da duk wanda ba shi ba. To lokacin mutum ya koma ga Allah. Kenan mai komawa ga Allah idan bai aikata wa'annan ba, bai koma ga Allah ba. Kaga ga karatu mai sauƙi ina nema kuma ya koma mai wahala yanzu. Tunda kalman ina ba sai ka ce to me za a faɗi akan ta, a koma ga Allah. Shikenan mun koma ga Allah. Ina ba ta yi ba. Ko? Dole sai an komawa ga Allah. Ɓangare na biyun ake magana, mu ƙyale ma magana na farko, wannan dole ne an yi musharaka. To wannan na biyun koma ga Allah wajen bautarsa sai haɗa huɗu. In ko ba haka ba, Allah bai karɓi mutum ba. Kuma wannan manzila da yake nema ta ina ba bai hauta ba. Sai ya zama yana son Allah, ya karyo ga Allah, ya durfafi da'a ga Allah, ba ruwan shi da duk wanda ba Allah ba. A lokacin nan ne yayi ina ba. Wannan da baki muka yi ko? Ina bukatan sa mai a aikace. A aikace ake bukatan sa. Ya za a yi zuciyata ta zama haka? Ya za a yi in karyo ana ce Allah in ji na rasa inda zan sa kaina? Ya za a yi in durfafi Allah duk abin da zan yi, ko ruwa zan sha in na tuna sai na tuna Allah tukuna. In zan shiga bayi zan tuna Allah in na fito haka, in na shiga masallaci zan tuna Allah in na fita daga masallaci haka, in zan kwanta bacci in yi masa da irin wannan durfafan ga yadda ya ce a kwanta, in zan ci abinci in na ƙoshi rayuwata, in zan so mutum sai in so shi saboda Allah, in zan ƙi mutum in tabbatar da Allah yake ƙi. In na haɗa wannan to shine na zama munibu. In ka haɗa wannan ka koma ainihin na na'ibu ina ba. Ka koma zuwa ga Allah. Sai mutum ya haɗa wa'innan a aikace sannan ya koma ga Allah. To kaga ba abun da za a ƙara akan nan illa neman karatun ya zauna. Neman kuma yin aiki da karatun ɗin. Tunda dole kaga kowanne su ka nemi ya ake mahabba, ya ake khudu, ya ake iqbal, ya ake i'radu. Dole wa'innan inda aka ba su babi sai sun ɗauki kuma wani sabon karatu daban. Allahul muwaffiqu. Fala yastahiqu ismal munibi. Gan shi ba. Mutum bai cancanta suna almunibu. Yadda aka kira Annabi Ibrahim ko? Mina ma ne wurin? Aina awwahu munibun. Eh? Kaga Annabi Ibrahim ya haɗa wannan. Shi misali ne. Abun bugan ya koma ga Allah, sai ka dubi rayuwarsa kaf.
Mutum ba zai samu sunan munibu ba illa man ijtama'at fihi hadhihi al-arba'a. Sai wanda hudun nan suka taru a kansa. Yadda aka yi shiru na Allah sa an gane. Kuma idan muka koma muka nemi zartar da wa'annan a cikin zukatanmu a mu'amalance, tabbas ba za a kai wani dogon lokaci ba sai mun ga canji a ƙasan, sai mun ga canji a tsakanin, tunda ba duk ƙasan ne suka yi ba. Sai mun ga canji a wannan buga-bugan da muke yi. A ɗauko nan, a rakito nan, a rakito nan, sai mun ga canji. Allah na canza mana tafiyan, na sa mata albarka. In ko ba haka ba, jama'a, muna raye ne rayuwa ta gargajiya. Iyaka dai mu musulmai ne, muna da'awan sunna, kamar ne yadda maganar mu ta ce, iya binka ga Allah iya daidai kusantarka da sunna. To iya tsakaninka da wannan matakin, yadda ka matsaye shi, ka fi kusa da shi a aikace, iyakacin zantowanka Ahlus sunna. Iyakacin nesa da kai daga wannan, iyakacin nisan ka daga addini. Ba surutu ne ba addinin. Mu ma nan karanta da muka yi, babun da muke fama mu gane. Idan muka gane, to za a gani a zuciyarmu, in ya zauna za a gani a gaɓaɓuwanmu. Kuma Allah zai kawo mana canji. Eh, ta ai tare tunda maganan Allah ne, jamban bi jambin yake tafiya lamarin. Kusan ka ɗauko kalma guda ɗaya matsayi, za ga ya taro su duka, illa ya kace ba bayani. Wa tafsiru salafi, fassaran magabata, li hadhihi al-lafza yaduru ala dhalika, yana kewayawa akan wannan. To wannan ko ai za ka yi riƙonsa da Hausa, ina ba son Allah, ƙasƙantar da kai ga Allah, sai fiskantan Allah gadan-gadan, sai watsar da duk wanda ba Allah ba. Sai dai ba a haka faɗin su haka tiriyan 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 ba lamarin ba, ina bukatan aiki. Kuma wannan babu matsala, ya haɗa mace da namiji, ba namiji da mace. Ya haɗa dattijo da samari da yara. Ya tattaro attajirai da talakawa, masu mulki da wanda ake mulka, tun daga baki ɗayan mu bayi ne na Allah. Dukka kowannen mu sai ya karyo ya bi wannan. Wa fil lafzati, a wannan lafazi, ma'anar Isra, wa fil lafzati, a lafazin inaba ko anibu, akwai ma'anan maza maza. War ruju'u wat taqaddumu, akwai ma'anan ainihin al-isra, ma'anar isra'i ainihin wal ruju' da dawa da maza maza, wat taqaddumu. Fal munibu ila Allah shine al musri'u ila maradatihi. Ba za a ce aiki in ya taso na addinin Allah kaga jama'a wa wannan yuqaddimu rijlahu wa zaka yu'akhiru rijlahu. Ana yin abun ko kiran sallah aka ya kamata a ga ko bacci kake ji in aka kira sallah ya kamata ka samu wata sabuwar annashuwa. Yanzu kawai ya za a yi kai sallah a sahun farko. Ila maradatihi. Arraji'u ilaihi kulla waqatin, mai dawa ga Allah a kowane lokaci, almutaqaddimu ila mahabbihi. Hadha huwa arraji'u ilaihi, huwa almunibu. Tanan yayi ƙara da yawa. Huwa almunibu. Na'am. Amin.
Wato da dama mutum na karanta Alƙur'ani wannan ma'ana ta muni. Allah yana cewa inna Allaha yudillu man yasha'u wa yahdi ilayhi man. Sai dai mutum ya wuce.
Sai ya karanta ba abun. Ai za ka ce dole abu sai ka biyo ta wanda suka san shi. Hatta a littattafan tauhidi ai mu wal inabatu da komawa ga Allah, ai mun sha mu karanta, an karanta mana, mu ma mun karantar da wasu. Mun sa su san haddace. To amma yanzu da aka ji kashi aka buɗe shi, sai muka ga ga yadda za mu yi shi. Kuma ko yanzu ya fi daɗin fahimta tun da oh, ya zan yin koma ga Allah shine abu na farko dai in yi yadda me yake da suna na mamanta. Son Allah. Na biyu kaskanta, da uku To fuskantar Allah. Na huɗu, barin duk wanda ba Allah ba. To kaga yanzu da an ce munibu, na san ni munibu ne, na sani. In ni ba munibu ne ba, na sani. In kuma haka nake tsaka-tsaki, la ilaha ula'i taɓa alli taɓa danko, na san kaina. Ko ya san kanshi. To dai na mankun ba daɗi, sai dai a ce Allah ya saka masa da alkhairi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon kamantawa mu zama bayin Allah. Sannan a ƙarshe yana nuna mana kalman ina ba tana nuna maza-maza. Gabata. Mai maza-maza ga aikin alkhairi shi ake ce masa munibu. Alamatu sidqil inabati. Alamomin gaskiyantan ainihin inaba. Gaskiyantan inaba. Na haka ɗin yana nan. Na manya gaba bashi haka. Alamatu sidqil inabati. Kusan kunnen ne in yi zafi da yawa, ƙarshen ta kai kuma kunnen kai dode. Alamatu sidqil inabati. Alamomin gaskiyar inaba. Me za a ce alamar da in an ganta za a ce haza muni? Idan ba a ganta ba za a ce haza ghairu munib. Ko kuma za a iya cewa wannan inaba ce ainihin ba cikakka ba, na ƙasashiya ce. To wannan ma yawwa haka yi. Idza safat lahul inabatu, idan idza safat ilaihi al-inabatu ila rabbih takhallasa min al-fikrati fi ladhati dunya. To haka idza safat al-inabatu, idan inaba ta zama tsantsa ga mutum, yayi inaba, ya samu son Allah tsantsa, kankantar da kansa, fiskantan Allah, kawar da kai duk wanda ba Allah ba, to ko za ka samu wanda ikai ga wannan martaba, ta khallasa ainihin fi ladzati dhanbi min alfikrati, ko takhallasa min alfikrati, zai kuɓuta daga yin tunani fi ladzati dhanbi, wajen jin daɗin zunubi. Misalin, ai zunubi yana da daɗi, haram ne, ko haram ne shi, amma yana da daɗi. To amma duk wanda ya hau wannan mataki na ina ba, ya daina jin daɗin zunubi. Gaba ɗaya Allah ya cire masa daɗin zunubi. Saboda kanan zunubi yana kallon zunubi wata azaba ce. Shine ma'ana idza safatil inabatu lahu. Ma'ana inabat ta cika ila rabbih, takhallasa min alfikrati, zai sutale, zai kuɓuta daga yin tunani fi ladhati dhanbi, jin daɗin sabo. Ashe rashin komawa ga Allah, rashin Allah ne a zuci har mutum zai ji daɗin sabo. Zai ji daɗin yin ƙarya. Ya ji daɗin jin kiɗa. Ya ji daɗin, ya ji daɗin. Rashin kusanta, rashin inaba ne ya kawo ta, rashin komawansa ga Allah ne. Wa'ada makanaha alaman wa tawajju'an li dhikrihi. Wa ada makanaha, ainihin zai mai matsayin jin daɗin can zai zama raɗaɗi. Maimakon jin daɗin zunubin sai ya zama zunubin ya zame masa raɗaɗi. Wa tawajju'an li dhikrihi, da ainihin jin zafin tuna shi. Wato ya saito. Nan gurbin da yake jin daɗin labarin saƙo ne ma ko lazzatu zambi, daɗin saƙo. To idan ya samu ina ba, wannan daɗin zai koma azaba. Da za a ce aikata wannan saƙon, ƙarshen ta shi azaba ne a gare shi. Ko ɗan ƙaramin misali, a ce maka ka saba da ka zauna a cikin masallaci a ɗan taɓa abin da za a taɓa, ran aka ce maka zo mu je sai an kai ka sinima. A tafi da kai gidan kallo a zaunar da kai. In kaga ka ji daɗi, dama a cikin su kake, baka gama ina ba ba. Amma wanda ya zama ina ba aka tafi da shi da tsiya aka zaunar da shi a gidan kallo, yana zaton sai ya yi kuka. Ya duba shi za a yi wa wannan wulaƙanci. Baka ga ana azabtar da bayin Allah da saɓo ba? Jikan Muhammadu bin Abdul Wahab ko ɗan shi.
Lokacin da aka yanke masa hukuncin kisa a Turkawa, aka kai shi makabarta, me yake yawan faɗa? Yana faɗan kiɗe-kiɗe, yana faɗan kaza. Sai aka kawo masu kiɗa da ‘yan mata suka yi rawa a gaban shi, aka yi kiɗa, aka yi rawa don a ɓata masa. Daga nan aka saka masa harsashi, ya fata-fata da jikinsa. Da saboda kana arna, maƙiya Allah, ‘yan bidi'a suna ɓatawa Ahlus sunna da jiyar da shi saɓo, domin saɓo azaba ne a gare shi, kuma azaba ce haƙiƙiya. Amma wanda ainihin bai samu ina ba, to shine yakan ji daɗin saɓo, sai dai yana ƙoƙarin yakicewa, yana ƙoƙarin bincike shi, yana ƙoƙarin yin kaza hasaba taqatihi har ina basa ta samu ta zauna. Amma in kana tunanin ya za a yi in rabu da saɓo, girka ina ba. Girka ina ba a zuciyarka, ka san yadda za a kai training ɗin ina ba cikakka, to ko saɓo zai zama raɗaɗi a gare ka. Saɓo zai zama ciwo a gare ka. Wal fikrati fihi, da yin tunani a cikinsa. Fama damat ladzatul fikri fihi, ainihin muddin jin daɗin tunani cikin zunubi mawjudan fi qalbihi, fa inabatuhu ghairu safiya. Har mutum na kan yakan ji daɗin saɓon Allah, to ka tabbatar ina basa bata cika ba. Wannan shine ma'auni, kowa ya auna kansa. Hmm? Ba kaga da wannan baka ce wane baka da ina ba, wane baka da, sai dai in abun yayi yawa. Iyakacin rashin inaban mutum iya saɓonsa ko jin daɗin saɓonsa. Iyakacin cikar inaban mutum, to lokacin ya kai martaban yana ƙyamar saɓo, yana jin zafin saɓo, zafin saɓo. Eh, alkalamu wadih. To, fa in qila, idan aka ce ayyul halaini a'la, halu man yajidu ladhata dhanbi fi qalbihi fa huwa yujahiduha lillahi wa yatrukuha min khawfihi wa mahabbatihi wa ijlalihi, aw halu man matat ladhata dhanbi fi qalbihi wa sara makanaha alaman wa tawajjuan wa tumaninatan ila rabbih wa sukunan ilayhi wa iltizazan bi hubbihi wa tana'uman bi dhikrihi, ayyuhuma afdalu? Ga maganan, bari mu ji shi da Hausa. Idan aka ce wanne hali da halayen nan guda biyu wanne ne ya fi sama? Kaga maimakon ku dinga ba wa yara me ake ce masa gasa ko muƙabala, inda za a yi muhawara a ba wannan kare kaza, wannan kare kaza, sai a ce da kuɗi da ilimi wanne ya fi? Wannan a fili yake, la yahtaju ila dala'ili. Eh? Wannan ma kaman kace ne ana an baka me falalan duhu da haske. Amma wannan shi ne maganan, kuma in aka yi irin wannan muhawaran za ta ba da fa'ida. Za a samu luga, za a samu kuma addini. Wanne halaye ne guda biyu ya fi? Halu man yajidu lazzata zambi, matsayin wanda ina jin daɗin saɓo a zuciyarsa. Amma fa huwa yujahiduha lillahi, yana yaƙin saɓon nan, ya fincike ransa, ya turmushe ta, ya hana mata ta ji ko ta ci saɓon. Wayartakibuha ko wayatrukuha min khawfi, ya bar saɓon saboda tsananin tsoron Allahnsa, wa mahabbati, da son da ike wa Allah, wa ijlalihi, da girmama Allah, ya bar saɓon, amma yana jin daɗin saɓon. Wannan ɗaya kenan. Aw halu man matat ladhata dhanbi, ko halin wanda daɗin zunubi gaba ɗaya ya mutu daga zuciyarsa. Wa sara makanaha alaman, wurin daɗin nan ya koma raɗaɗi, wa tawajju'an in ya ji sabo. Wa tumaninatan ila rabbihi, ya samu nutsuwa zuwa ga ubangijinsa, wa sukunan ilaihi, waltizazan bi hubbihi, yana mai jin daɗin son Allah, wa tana'uman bi dhikrihi, yakan ji daɗin ni'ima da ambatonsa. Wa'annan guda biyu wanda ya fi?
An yi ka duba fa da kyau. Na farkon nan fa yana shan wahala, ka lura yadda saboda son Allah ga sha'awar ga menene, ya kalli girman Allah, ya bincike ta, ya dubi sanda yake Allah, ya watsar da abun ɗin, ya cije abun na cinsa, amma ya haƙura ina shan azaba. Wancan kuma ya yi nasara, ya kashe son jin daɗin sabon gaba ɗaya. In aka yi sabo ma zafinsa yake ji. Bautan Allah ta zama jiki a gare shi, daɗinta yake ji, ikira Allah morewa yake da kiran Allah. Hanzu kuna na biyu.
Saboda wancan
Ai dalilai sai ka shafi 20.
wancan mu'amala da aka yi farko akan zunubi da kuma wanda zai yi zunubi.
Na can wancan wani wuri wannan da bambanci, sai ka je ka yi wahalan da ka gudu wahalan ka.
Shi nan ya ce daga baya yake wurin alamomi, ya ce idan mutum ya gama yana jin daɗi
Eh, ya koma raɗaɗi.
can nawa
Eh, eh, ya koma ya zama ina ba bata cika ba.
tunda yana jin
Kai ba bakala makalan ka yayi yawa. Ina ka makale ne?
nan baya kaɗan.
Na gane inda ka makale, ina son ga inda ka kakulo maganan ka. Ka kakulo ta da aka ce cewar ba su cika ba. Ko? Eh, nan ƙarshen nan da aka ce bai fi qalbihi fa inabatuhu ghairu safiya. Eh, ma damat ladzatu fikri ladzatul fikri fihi mawjudatan fi qalbihi fa inabatuhu ko ghairu safiya. To amma ai ya riga ya cika ya dage. Ya zai ce kuwa sai ya shafi 20. Da dalilansa, ya yi amfani da falsafarsa da menene ɗinsa. Eh?
Shi na biyu ba ya ga wancan hanyar na farko ba ne.
Tambaya ne a yi. Tambaya amsa za ka bayar ka ce na biyun wannan ya wuce.
Ta yi kama da irin wanda aka taɓa yi a
Wanda ya tuba da wanda ya taɓa saɓon Allah ko ya tuba. Eh, to ai dama ina kawo irin su tun da kaga ai shi Ibnu Qayyim irin waɗannan ya kamata su yawa a tare da mu. Kaga tunanin mu sai ya fita daga wani abu a duniya. Kamar misali ne a ce maka da ranar jiya da ranar Lailatul Qadr. Ko da wannan 10 da suka wuce na Zulhijja da wancan 10 na ƙarshen Ramadan. Ai kaga wannan ma an fafata. To wa'annan tunanin su i kamata ƴaƴan musulmai na yi. A ba su su dinga bincike kafin ka fitar da wannan. Na farko ƙwaƙwalwarka za ta kaifafu. Na biyu fahimtanka za ta ƙaru. Na uku kuma zagayawanka cikin shari'ar musulunci za ta ƙara ƙaruwa. Amma dai kila wannan sai 'yan ɗalibai na sama ko kada a yi na ƙanana ƙatulan makatulan. Eh, sai dai a yi in za a yi ɗan kaɗan, kada fa a yi asaran darasi. A wayi gari mutum ba ya bar syllabus ɗinsa bai gama ba, idan ka kawo irin wa'annan. Akwai manyan ɗalibai wanda su sun fara ɗan ɗagawa, ana iya ba su a haka. Mutum ma ya ga dama ya ce to bahasinka da za ka yi wannan shine za ku yi. Ku wa'annan tun da group ne, wannan ku fitar da wannan, wannan ku fitar da wannan. Ai ka ko su a yi nazari da yawa kuma a ƙayyade muku shafuna in tun da ku manya ne 50 50 shafi. Da dalilai da hadisai da lugha da menene, kaga dole littattafan da ake sai da sun yi amfani. Yanzu ga littattafai nan, wannan juz'i kaza, wannan juz'i kaza, littattafan kaman ban amfani. Duk da dai larabcin bai nuna ba, amma dai a haka za a nunar da larabcin ɗin. Wata rana in ka yi rubutu, masha Allahu, za a ga rubutun. Shikenan tun da dama mu almuhimmu a gane, ba mu zo ba tarjihi muke ba, ballan mu rinjayar da kaza, amma dai ga aiki nan kai mai tarjihi. Kila aka ce a kada zai tarjihi. Halu hadha arfa'u wa akmalu. Halin wannan kenan na ƙarshen nan ya fi ɗaukaka, ya fi kammala. Wa gayatu sahibil mujahadati, amma gayan mai jihadin can shi kuma mai faɗa da ainihin saɓon, an yi jahida nafsahu hatta ya sila ila maqami hadha, har ya kai martaban wannan wa manzilatahu.
Walakinahu sai dai talihi fil manzilati wal qurbi, kusa da shi yake a matsayi a kusanci. Wa manutun bihi, kuma yana rataye da shi. Ala ayyati halin, yanzu dai duk yadda za a yi a riƙe ina ba shi muke ciki. Fa in qila, idan aka ce aina ajaru mujahadati sahibin lazzati, to ina ladan mai jihadi, mai gwagwarmayan ainihin mai jin daɗin can, sahibin lazza, wa tarkihi mahabbihi lillahi, da barin ainihin abun da yake so saboda Allah. Ai kasan wannan wahala shi zai samu wani lada nashi na daban. Wa itharihi ridallahi ala hawahu. Kuma abun da ake nema kenan, da fifita ainihin Allah akan abun da yake so. Wa bihadha kana naw'ul insani afdalu min an-naw'il malaki. Ai wannan ma cewar mutum na da sha'awa kuma sannan ya bar sha'awan, shi isa aka ce mutum ya fi mala'ika. Ka kwananta kwananta. Tunda mala'ika bai da sha'awa. In ya bar sabo, ya bar kaza, ya bar kaza, sai dama baka da sha'awa. Wannan ko yana da sha'awa ya tsaya ya hana ta, don haka martabarsa ta fi. Ina kuke yanzu kun fara gudu daga wurin? A'a, iya wuri inda ka gane. Inda ka gane shi kenan. In ba gane kalma ne ba. Wa bi hadha kana naw'ul insani. Ai shi yasa nau'in dan adam yafi minan nau'il malaki. Saboda yana da sha'awa, ya danne sha'awarsa, mala'ika ko bai da sha'awa. Inda ahli sunna. Wa kanu khairal bariyati. Hi isa mutane suka zama fiyayyun halitta. Wal mutma'innu qad istaraha min hadhihi al mujahada. Ai wanda ya samu nutsuwa tun farko shi mutma'in. Qad istaraha min hadhihi al mujahada. Ya huta da wannan mujahadan, bai shan wata wahala. Wa ufiya minha. Fa bainahuma min at-tafawuti ma baina darajatil mu'afa wal mubtala. Ai tsakaninsu akwai bambanci da fifiko abin da ke tsakanin darajan wanda yake kubutacce da wanda aka jarraba shi. Wannan lafiya lau yake, ba a jarabce shi da komai ba, wancan ko an jarabce shi da ciwo.
Nan ya ce inda ahli sunna.
Eh. Ahlus sunna shine mu a cikin Ahlus sunna ai baka ga Ahlus sunna sukan yi muqabala muhawara da juna ba? Ai duk maganar da yake a cikin Ahlus sunna ake. Su ma wa'incan Ahlus sunna ne, amma ai in ka bi ka bi kai ba hujja ka kake nema ba. Iya inda ka ga hujja kaure ka gutsuro ka hada. Ba ka zo da bayanin sauran ba. Kila to ai ga amsa, amma dai nan yanzu kusan wasu kuma in dai haka gane maganan, to ka fara ɗarɗar ɗin bin wancan. Ko? Ko ba kawai mu samu naka. Wancan ne ya tsaya shi dole sai ya ciro su. Eh.
Shi wancan da yake wancan ba ai sai da biyu ko wannan.
Eh, ai an faɗe shi, ai biya ka, amma dai kuma yanzu ya kai martaban ko yanzu baya shan wahala. Shi ko yana nan cikin wahala. Amma bari mu ji me zai ce. Ai tunda bai je da nisa ba. Wai ta bakin wannan Malam Suleiman ne abin nan ya wuri ikan ce da zara ya haɗo wannan rikici guda ɗaya ce to wannan ya fi. In ya faɗo wancan sai je a to yanzu wannan ya fi. In wancan ɗin ya dawo shi ma ya bugo nashi, to sai ya koma yanzu in ya ce waye ya fi ana ya ce kai ka yi magana tukuna. Ma san inda za mu shiga a gama magana. In an gama maganan nan ne za ka san inda za ka shiga. Kila annafsu laha thalathatu ahwali. Kaga irin yadda ake ba da amsa, ba ka ba da amsa guntuwa ba saboda ganda. Mutum ya duba ya ce ainihin me bambancin wannan fila da wannan fila, sai ka ce to ai waccan tana da globe ina ci, wannan ko ba ta da globe ina ci. Saboda ba ka san ka wahala. Ai dole ka duba kaurin filan, ka tuno rodin da aka sa, ka tuno irin saƙan da aka yi, kenta a gaban ka aka saƙa.
Shekara kaza yayin da aka samu, na lura da filan nan ga yadda aka yi ta, nan ya karkace, nan ya yi kaza. Dole ba za ta amsu ba take ka amsa kai mata take hayi. To kaga nafsu laha thalathatu ahwalin. Al'amru bizambi, akwai nafsu mai umarni da munanan ayyuka, al'amaratu bisu'i kenan. Thumma al-lawmu, sannan zargi alaihi. Da zarar mutum yana ta aikata ɓarna, yana ta aikata ɓarna, sai ya karyo, to yanzu zai koma yana na lalace, na shiga uku, ni fa ƙarshen ta wuta zan je. In ya zana kai ana maganan Allah zai gafara, ya fashe da kuka, ce ni na ganin abun da ni ba ni da kaza, ni na aikata kaza. To lokacin mutum ya samu wani mataki ne har kana iya ganin kana laifi. Shi wancan bai ma san laifinsa ba, al'amru bil zambi. Wancan bai ma san ana laifi da dama ta ce to ni na rasa me na yi, na rasa abin da na yi wa Allah. Zunubanka ne suka yi yawa, ranka al'amaratu bisu'i har bata ma yadda kana iya laifi ba. Shi ko wanda ya fara gano laifinsa ya rasa anda zai sa hancinsa, duniya ta yi masa matsatsi, shine allawama wan nadamu ainihin minhu. Thumma al-mutma'in, thumma tumanina, sai nutsuwa ila rabbiha wal iqbalu bi kulliyatiha, da fiskantan gaba ɗayanta alaihi. To kaga guda uku. Wa hadhihi alhalu a'la ahwaluha, na ƙarshen kenan. Almutma'inna shine mafi ainihin ɗaukakan matsayinta tunda ta riga ta wa arfa'iha. To kenan nan sai a duba kenan in an ɗauki wancan na ƙarshen mai cewa wanda baya saɓon Allah, bai sha'awan saɓon Allah ya fi. Kamar yadda wancan yake so ya ce ai sai da ibi daga amara ne ransa ya mayar da ita lawwama. Daga lawwama ya tsallake ya hau can. Don haka yanzu ransa tafi shi ma wannan ɗin mai fafutuka wannan muƙamin yake so zai kai, in bai kai ba. Wancan wahalhalun wannan duk ya gama shan su. Wa arfa'iha. Wa hiya allati yushammiru ilaiha almujahidu, ita ce wanda mai ijtihadin nan yake so ya cimma. Wa ma yahsulu lahu min thawabi mujahadatihi, abubuwan da zai samu na wahalhalun mujahadarsa wa sabarihi da haƙurinsa, fa huwa litashmirihi, saboda zage damtsinsa ne ila darajatil at-tumanina ila Allah. To kenan mai tumanina yana gaba da shi. Fa huwa bi manzilati rakibil kifari wal mahamihi kenan wal ahwali liyasila ila albayti fayatma'innu qalbuhu bi ru'yatihi wat tawafu bihi. Shi kwatankwacinsa kwatankwacin rakibil kifari wanda ya shigo sahara. Wannan shigo sahara nan malam akwai aiki a ciki, akwai ƙarancin ruwa, ga tafiya, ga mahalaka iri-iri. Wal mahamihi ce kalmar bafarisiya ce, ainihin cikin daji ne, roƙoƙin daji. Wal ahawali da abubuwan ban tsoro. Tuna kana cikin tafiya ainihin a cikin dare za ka ga wata dabba ta nemo ka. Ko rabu dikar can kana yin gaba sai ka ji bindiga ta tashi tau. To ka so ka rikici a gaba. Saboda haka nan baya za ka koma ba dama, baka san inda ka baro ba. A lokacin nan sai dai a yi wacce wacce, sai dai Allah ya fidda kai. Amma ba za ka zuba ido ba illa yaya za a yi kifa ciki za ka yi ka ja ciki ka wuce su. A ina ma suke tukuna? Shin wai da kai suke ma ko da wasu suke? Sannan ‘yan kaɗan ne ko masu yawa ne? Ka gana akwai a hawalu. Wancan ka yi faɗa da kura ko ka yi faɗa da zaki, kila Allah ya taimake ka ka ɗauke shi ka kifar da shi. Ka tsallako kana rawan jiki. Inda sun kai biyu ka buge ɗaya ɗaya cimma. Tunda sukan zama lokaci ba sa ma tsaro. Eh, kana abun nan ɗin daga nan kila ka harbi ɗaya biyar su biyo ka. To nan ma aiki. To don haka nan kaga wannan mai tafiya a nan kaga yana cikin wahala. Rakibul kifari wal mahamihi wal ahwali liyasila ila albaiti, don ya zo ɗakin Allah ya aikin hajji ko umra.
Fa yatma'innu qalbuhu, ransa zuciyarsa sai ta nutsu bi ru'yati da ganin ɗakin wa tawafi bihi. To ai kaga shi ma wancan mai ƙoƙarin danne kansa ya bar sha'awa, ya bar jin kiɗa tare da ina da daɗi, ya bar kaza, ai burin sai cimma ɗaki. To wanda yake a ɗakin aka ga ya fi shi, ya riga ya cin masa shi. Wannan wahalan da yi ladansa daban. Wal akharu, shi ko gudan, bi manzilati man huwa mashghulun bihi, wanda ya shagaltu da ɗakin. Ma'ana ya shagaltu ya daina komai. Ba ruwan shi da abokai, ba ruwan shi da kallon gine-gine, babu yawo a kasuwa, babu zama a hira, kawai ɗawafi shi, ɗawafi. Ya yi ɗawafi, sha ruwan zamzam, ya koma ɗawafi, sha ruwan zamzam, ya koma ya zauna, ya yi nafi karanta Ƙur'ani, kai ya ga cewar kila daga wannan shekaran ba zan sake dawo ɗakin nan ba, ya koma ya sake ɗawafi, ya sake ɗawafi, kaga shi ya cimma abin da ke nema. Ta'ifan wa qa'ima. Yana mai tawafi, yana tsena nafila, wa raki'an wa sajidan, laysa lahu iltifatun ila gairihi, bai da waiwaye zuwa ga wani, bai tunanin komai, bai tunanin kowa, bai tunanin zuwa gida. Dan shaidan na iya kwashewa mutum in ba a kwaso ku dauri ba, kuɗi sun ƙare, kai ta fata jirgi ya zo, jirgin wa ita dawafi kar ma izo ba da dama a tafi a bakka. Kana nan gurin kana ɗawafin ka kana menene, a bar ne sai ƙarshe, in an zo ƙarshe na taho. Fa hadha mashghulun bil gaya, ai wannan na ƙarshe ya shagalu da abun da ake nema. Wa zaka bil wasila, wancan kuma yana hanyar, ya shagaltu da hanyar da za ta kai shi, yana fama da matakan da zai bi su kai shi ga ɗakin, bai kai ga ɗakin ba. Wa kullun lahu ajrun, ai kaga nan kowa na da lada. Walakin baina ajaril gayati, ladan wanda ya kai abun da ake nema, wa ajaril wasa'ili baunun. Eh, baunun akwai nisa. Wancan ya hau kan rufin sama ina nafila, wannan ko ina kokowa zai hau sama. Ya hau wannan janyo shi, wannan janyo wannan, wannan janyo wannan, wancan ko yana ta nafilarsa ya riga cin abin da yake nema. Hadha mithlu zalika. To wannan kenan ina ba. Kaga daga kaɗan kaɗan ta koma da yawa. Wa ma yahsulu lil mutma'inni min al ahwali wal ubudiyyati wal imani fawqa ma yahsulu li hadha al mujahidi nafsahu fi dhati Allah ta'ala wa in kana akthara amalan faqadaru amal al mutma'inni al munibi bi jumlatihi wa kayfiyatihi a'zam. Ace ma yahsulu lil mutma'in, ladan da yake samuwa ga mutumin da ke cikin nutsuwa, min al ahwali, na matsayi na tsoron Allah, wal ubudiyya, ko da ke kowanne tsoro ne, in aka ce hali yanayin da kake ciki, wal ubudiyya da da'a ga Allah, wal imani fauqa ma yahsulu, sama da abun da yake samuwa li hadal mujahidi nafsahu, ga wannan mai fada da ransa tukuna, tunda ya raba hankalinsa ma, yana faɗa da ransa, yana neman ije ga wajen Allah, ya ɗaga ransa ta dawo da shi baya, ya daina ji daɗin ya fisge shi, ido ya fisge shi, a ba harshe ya fisge shi, kunne ya fisge shi, yana ta faman ya cewa ya samu ya kai ga Allah. Wannan ko ya riga ya so talai ya kai. Ai kaga akwai bambanci tsakaninsu. Fi zati Allah ta'ala wa in kana aktharu amalan, ko da yake wannan na bayan ya fi aiki, tunda yana fama da idonsa, yana fama da harshe, yana fama da kunne, yana fama da hannu, yana faɗa da ciki, yana faɗa da farji, yana faɗa da ƙafa, kar ta kai shi inda za a je, kuma ina san abin ɗin, yana fama. Shi ko wancan idonsa ya yi saiti, kunnensa ya yi saiti, ainihin harshensa ya samu saiti, cikinsa ya samu saiti, gaba ɗaya komai nashi ya samu saiti. Wannan mai fafutukan faɗa ya fi aiki. Wa in kana aktharu amala faqadaru amalil mutma'inni, gurgudan aikin wanda ke cikin nutsuwa, almunibi bi jumlatihi, ya koma gaba ɗayansa ga Allah, wa kaifiyatihi A'azam. Ya dai ɗauki na ƙarshen can, amma sai an je ƙarshe tukuna bai dawo ba. Su ma wancan ɗin suna zaune aiki. Yanzu abun magana ne a bakinsu, a hannunsu. Wa in kana hadha mujahidu, ko da dai wannan fa mujahidin aksaru amalan, amma zaka a'azamu. Wa zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan mai hanya sai a hankali. Kawai wannan ka sallama kawai. Kamar ne wa'incan suna sadaka, suna zakka, suna taimako, suna kaza, manzo Allah sun kwashe lada. Mu me namu talakawa? Aka ce ku dinga tasbihi, ku dinga zikiri 33, 33, 33, ku haɗa da kaza, ku haɗa da kaza, ba wanda zai fi ku sai dai wanda ya irin abin da kuke yi. Yau malam attajiran ba sai suka ji labari ba, su ma suka fara yi. Suka dawo maganan da ka gaya mana fa attajiran can sun ji, su ma yanzu suna yi yadda muke yi. A je kai ku tafi, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ku koma hanya ku biyo kuma ku samu kuɗin su. Ba shikenan ba a hada. Fama sabaqa siddiqu as-sahaba radiyallahu anhum. Abubakar Siddiqu bai fifici sahabbai ba bi kasarati amali. Aikinsa bai fi na mutane ba. Wa fihim man huwa aktharu siyaman. Akwai wanda ifi shi yawan azumi, wa hajjan da hajji, wa qira'atan da karatu, wa salatan minhu. To kuma shine lamba ta ɗaya. Walakin bi amrin akhar qama bi qalbihi, wani abu ne wanda yake a zuciyarsa. Ya kai martaban munib. Hatta inna afdala sahabati kana yusabiquhu wala yarahu illa amamahu. Har fiyayyen sahabbai daga cikin fiyayyen sahabbai suna gasa da Abubakar, amma ba za su same shi ba sai dai su aune da shi a gaba. Sun yi aune da shi a gaba. Ka dubi Umaru radiyallahu anhu. Yana cewa yau dai kam za a yi sadaka, za a yi gasa, a yau sai ya wuce gaban Abubakar. Dukiyarsa kaf ya tara ya raba ta biyu. Ya kawo wa manzon Allah. Ci kai Abubakar, Umaru kai aiki. Wannan duka dukiyar ka ko rage wani abu a gida? Ya ce na rage kamanta a gida. Rabawa na yi. Ba 10% ne bayar ba. Aka jira Abubakar. Abubakar da ya fito ya zo ya zube na shi. Aka ce yaya, me ka bari a gida? Ya ce na bar Allah da manzonsa. Na bar Allah da son manzon Allah a gidan ba komai. Allah zai kawo dawo da shi. Kai Abu Umar zai ga Abubakar ya sallake. Saboda kawai shi wannan yana tunanin zai iya barin dan wani abu. Shi Abubakar bai da tunanin gobe ta Allah ce. In an jima ta Allah ce. To saboda haka nan wannan mutma'innu ya kai. Mu je dai a haka ba mu sake ba yanzu. Walakin ubudiyata mujahidi nafsihi. Ubudiyata mujahidi nafsihi, bautan mai fama da ransa ala ladzati dhanbi wa shahawati, ainihin bisa jin yana yaƙar ransa daga jin daɗi sa zunubi da sha'awa, qad takunu ashaqqa. Zai fi shan wahala ibadarsa ko? Ibadarsa za ta fi wahala tunda ina fama da azaba. Ciki da waje. Wala yalzamu min mashaqqatiha, wahalanta bai janyo tafadiluha fi darajati, tafifita daraja. Fa afdalul a'mali al-imanu billah. Fiyayyun ayyuka imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal jihadu ashaqqu minhu. Amma jihadi ya fi shi wuya. Wa huwa talihi fi darajati. Yana bin imani ne a daraja.
Kan gaba.
Na'am.
Ce wannan magana da malami tsakanin nasu ma'iyya da lawama. To wannan ba zai da aka ce ma'iyya ta fi lawama.
Eh.
Wannan ba zai canza wancan ƙa'idar da aka ce wa bi hadha kana naw'ul insani afdala min naw'il.
Eh mana, ai shine mana, ai hujjar da suka kafa kenan.
To ba zai canza wancan.
Eh, bai canza shi ba, yana nan. Yana nan kai har inda ka gano dama wurin na ga ka kula da shi ce inda ahli sunna. Haka yake. Saboda haka nan wancan yafi kenan. Wancan yafi.
Sai dai wanda ya samu wanda ya samu. Tunda ai in an tara mala'iku, an tara mutane, in ka cire annabawa, mala'iku ne gaba. Tunda mala'iku sun riga sun hau. Mutum ko yanzu ke hawa. To ai ka dubi manzanni duk sun hau matsayin mala'iku. Wa min alamatil, to wannan magana ta kare, ya dai kare da maganan shi wancan wanda ya riga ya hau martaba ta ƙarshe, ya riga ya fi. To an mun samu guda ɗaya ko? Alamat. Ha, mun yi shi alamati sidqil inaba. Wa min alamatil inabati, daga cikin alamomin komawa ga Allah, tarkul istihanati bi ahlil gafalati. Kai ga ina ban za ta zama kuma abu mai wahala. Kusan in ma kana ciki yanzu sai ka dinga jin kana fita ɗaya bayan ɗaya. Inda ka dama sai gani ya sutale. Inda kake zaton ka zai ga a'a, yanzu ban cikin ina ban nan. Daga cikin alamar mutum yana da inaba ya koma ga Allah, yakan daina raina masu gafala. Hausa ne za ku je takardar yake ba kwa son maganan ɗin, amma za ku karɓe ta. Sai baka ga mafi yawan mutane ba, in ka kana bautan Allah ka ga gafalalle raina shi kake? A ce maka ka je ka samu sallar jam'i, kana fitowa ka ga wani na alwala ƙofar gida. In ba sa sake jiga da Allah tsohon banza. Kai fa kai mutumin kirki kenan. To don haka nan alamar mutum ya koma ga Allah, bai raina gafalallu. Ba wai abin da suke yi daidai ba ne ba, a'a, yana ta kansa. Mutum bai tsarkake kansa, idan ka tafi ta kana tsarkake kanka, sai Allah ya kai ka wuta kuma ya kai wancan gafalallen. Wanda ina neman Allah gafara, kai ko kana yanga da ibadarka. Kada ka ga kana zuwa makaranta ka raina wanda bai zuwa makaranta. Tunda me ya same shi gafala? To kada ka raina gafalalle. Kada ka ga kana kaza ba wai ya nuna abin da yake daidai ba ne ba, a'a, kakka raina shi. Ka ba shi darajarsa, in kana iya taimaka masa ka san hanyar da za ka bi ka taimaka masa yadda shi ma zai zama irinka.
Wannan dafa iya baki ne.
Mutum iya bakinsa, ya iya bakinsa, ya iya zuciyarsa. Sai dai kuma wannan in ka duba Nura, muna ko iya bakin namu. Eh? Yanzu kana samun mutum na samun gafalallu, sai dai a koma na matsayin mutum na farko, ka ci gaba da yaƙin zuciyar ka hana ta zargin. Yanzu da aka yi magana mutum ya raina so, ka dubi fa mai ibada ne, yana sallah yana sallah, wani doi taka kan shi irin yan iskan gari. Yace wani ka cire kafarka, wani ka kauce da gare ni, wani wallahi Allah ba zai maka gafara ba. Sai Allah ya ce waye wannan mai rantsuwa a kaina ba zan yi kaza ba, na gafarta masa, kai ko na ɓata ayyukanka. Kada ka ce wani bai da rabo, baka sani ba. Ka ji da kanka, neme shi ishiriya, ka kalle shi kallon kaddara, ka nemi kai masa kallon yadda zaka taimake shi, amma kada ka raina gafalalle.
Wannan kwanan tana da
In wannan wurin ba gaskiya yana da tsira daga gare shi kuma sai da gaske, sai an koma sabon training akan haka. Nan haka.
Da gaske da wani yan barayi ba.
Eh.
Sai yadda ake karanta su barayi, mashaya a ruwa yana cikin
Eh, to mutum ce ya samu wasu mutane, kamar misali mutum ce yan siyasa haka.
da ba mutanen gari ne haka wanda dai ake ganin tsawon gaba nan ne haka.
A in mutum na karatun gafala ne, kaga da bambanci ana hiran gafalallu. Ka gani, hatta in ana karatun gafala ne za ka ɗauko maganan gafalan ka kwance ta ka yi bayanin ta, ko kana cikin gafalallu. Ko kana cikin gafalallu za ka ce kaza gafala ne, ko da wanda mai ce to ai kai ma haka ne, ce to na fidda kaina. Ina ciki. Wannan mutum in ya zo karatun gafalallu to dole ya fito da ita a fili. Aka zo maganan nau'in kan ana karantar da irin ka ɗauko muharramatu istihana bihan nasu. Ko Mutum ya ɗauko irin wannan ya zo kan maganan shaye-shaye, dole ya yi magana a abin nan da irin giyoyin da ake sha da irin kayan wannan duka zai iya faɗi a matsayin wa'azi, matsayin karantarwa. Amma ba mutum ya kalla, domin misalin wancan wanda ya ga wani kila bai samu sallah asubahi ba, in ya gaya masa ƙarshen ta bai ma son ji. Ba gabansa je ba yana ce masa ga kuma ko gabansa je in yi masa irin wannan cin mutunci, ai ba nasiha ne ba, wulaƙanci ne. Amma ce masa mana wani am zan zo dinga tashin ka in zan wuce kullum tana nake wucewa, da Allah in ka yadda zan fita da kai, ba wanda ya ji. Tarkul istihanati bi ahli al-gafala, gaban tana da nauyi. Wal khawfu alaihim, ainihin da wal khawfu alaihim, da tsoro kansu, ma'a ko fatahika babar raja'i li nafsika, musu ka dinga musu jin tsoron halaka. Wal khawfu alaihim, ma'ana alaihim halakansu, mutum shi kuma ya buɗa wa kansa hanyar sa rai li nafsika. Kai ka sa rai za ka tsira, su wa'incan ka ɗauka ba za su tsira ba. Takan juye. Mutumin da kake gaya maganganu jiya sai ga shi Allah ya shirye shi yau, kai kuma ka koma matsayinsa ko ninki. Komai na iya aukuwa. Ai an sha gani da dama wanda mutum yana karatu yana faɗin laifukan mutane yana dariya. Wasu ma ga kaza kaza suke, ɓarayin kaza, makwaɗaita kaza, masu menene kaza, masu menene kaza. Ƙarshen tare shi juye da mujiya sai ga mutum ya koma su. Kila ma ya fi su lalacewa.
Kansu والخوف لنا كل على
Eh. Eh, ma'ana ai kaga mai yin haka bai ɗauka shi yana ga shi ya tsira saboda aikin da yake na alheri. Kaga mutum ji musu tsoron haka, kaga yana ganin shi ya buɗa wa kansa hanyar tsira. Ya dinga sare shi kam ai yana kaza, kila dai Allah zai jin ƙayansa saboda, amma wa'incan sun halaka. Haka yake. Ai abu ne wanda ake wanda kansa zai ce ai ku mu nan kun ga da dama dama, ina muka ga dama? Babu dama, bai ɗaya ake. Komai na iya kasancewa. Ma'a fatahika babar raja'i li nafsika. Su kuma sai ka kulle musu ƙofar sarai. Kai ka buɗe ka kulle musu ƙofar sare, ka jefa su cikin halakakku, kai kuma ka buɗa wa kanka hanyar sare. Hadha zulmun ai. Fatarju li nafsika rahama. Sai ka sa wa ranka rahama. Yani ka sa kana fatan samun rahama wa rayuwarka. Wa taksha ala ahli al-ghaflatin niqmata. Kana tsoron ba ainihin azaba wa masu gafala. Ai kaga wannan ba nasiha yi musu ba. A'a, ya biyo ta hanyar tsarkake kai ne ai. Taskiyatun nafsi ne. To kuma taskiyatun nafsi abu ne mai muni. Walakin abin da ika wa urju lahumur rahama. Ka sa musu ran rahama. Ba ka gani ba, ba a kafirta duk mai fuskanta alƙibla yana sallah a kan sabo. Mutum ba zai kafirta ba saboda sabo, yana kafirta ne saboda shirka. Idan mutum ya shirka ko kuma da yayi wani abu daga cikin masu warware musulunci, nan ne yake ridda. Amma mutum don ina sabon Allah bai kafirta, ba ka cewa mazinaci kafiri, ba ka cewa mashayi kafiri, tunda ba a kafirta shi ba. Allahumma illa ya halatta, to ai ma tun farko bai halatta ba. Walakin urju lahumur rahama, ka sa musu ran rahama. Wannan shine musulunci, wannan shine inaba. Kai muniban nan kuwa fa ya ana da buƙatar mutum sake komawa ba ya duba. Waksha ala nafsika niqima, kayi wa kanka tsoron azaba. Ka rinjayar da kanka. Ba inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainaha wa bainahu illa dhira fa yasbiqu alayhi alkitab. Baka tuna wannan magana, komai na iya aukuwa. Kuma sau nawa za a ga wani lalatacce ne, amma lokaci guda Allah ya shirye shi, ya juya, ya dawo mai bautan Allah. Waksha ala nafsika niqima. Ya kada ce irin wannan abun da ya zo ya shafe mu, zaka iske yanzu zaka ga almajiri Wanda ya karanta addini da larabci yana da wahala ka gan shi a sahun farko. Ɗan boko kamar an faɗi da wulaƙanci da rainawa da ganin shi ba addini ya karanta ba, ƙarshen ta kuma so za ka gansu a sahun farko. Kaga wannan ko wannan musifan raina su ne janyo haka. Muka samu kanmu a wani matsayi. Illahirin duk wanda za ka shi da digiri na musulunci, in dai musulunci ne je karanto da larabci, to za ka gan shi shi nesa yake, yana kallon kowa tsirara ne. Shi ne wanda ya karatu. To amma wa'incan sai ka tadda professor, ka tadda doctor, doctors ma. Mala sai ka same su a san farko, sai ka ga su ke da tunanin ya za a yi musulunci. Ka ga mutum na yawo da maƙudan kuɗinsa yana nema ya za a yi kaza. Ba su sani ba da dama sai ce ku sai abinci ku raba wa jama'a. Iftaru sa'imi akwai lada. Sai zaka mafi yawancin wurare ibada su kenan iftaru sa'im. Su tara kuɗi, su fito da kuɗinsu, a yi ta iftaru sa'im. Alhali akwai abun da ya fi iftaru sa'imi lada. Su za ka gani wurin itikafi. Su za ka gani, su za ka gani. Waksha ala nafsika niqima. Fa in kunta la budda mustahinan bihim. Idan ya zanto ba makawa sai ka wulaƙanta su, maqitan lahum li inkishafi ahwalihim laka, saboda bayyana halayensu gare ka, wa ru'yati ma hum alaihi, fa kulli nafsika ashadda maqatan minka lahum. Fa kun ashaddu maqatan li nafsika, ka fi tsananin ƙin ranka ainihin minka a wurinka lahum maimakon su. Tunda menene ka yi faɗawa kan ranka, ka ladabtar da ranka, shi ya fi daga koma kana ƙin abin da suke. Ka ƙi ranka don ita ran nan naka asharru minhum. Wa kun arja li rahmatillahi, ya zama kana mai sa ran rahamar Allah minka li nafsika. To wannan magana a fili take, ille tana da nauyi. Allah ka taimake mu mu daina raina mutane. Mu daina raina wanda muke rainawa. Wani ma ya mafi ka sai ka raina shi. Wani ma kaga yana ibada zai ce wannan ibada kake Allah baya so. Qala ba'du salafi, wani daga cikin magabata yana cewa lan tafaqaha kullal fiqh hatta tamqutal khalqa fi dhatillah thumma tuqbilu ala nafsika fatakunu laha ashadda maqata. Lan tafaqaha kullal fiqh, ba za ka gane addini ba dukkan ganewa hatta tamqutal khalqa, sai ka kyamaci halittu fi zatillahi saboda Allah. Tunda jama'an nan sun ƙi bin Allah, to dole ka ƙi su akan sun ƙi Allah. Daga nan kana cikin ƙin su sai ka tuno kana ciki. Thumma tuqbilu ala nafsika, daga nan ka durfafi ranka. Fatakunu laha ashadda maqatan. Ka zama kafi tsananin ƙinta daga yadda wani ma ke ƙinta. Ita ce tafi cancanta ka ƙita daga rayukan wa'ancan. Wa minha alamatu kenan. Muna da alama, in mun ɗauki alama na farko wanda istilahi za mu bashi mai sauƙi? Eh? A'a, wannan nan kenan na farko.
Rashin tunaninsa,
Eh?
rashin tunaninsa,
Rashin tunan, eh?
rashin tunanin jin daɗin sa.
Rashin tunanin jin daɗin sabon Allah. Mutum ya zama ya kuɓuta daga jin daɗin sabon Allah. Wata Hausa dai mai sauƙi. Tutuɗe ban wai masa abin nan ba. A alama ta farko ko? In rai ta gyaru ainihin ba ta yin tuna, wato in rai ta faru ba ta jin daɗin sabon Allah. Rashin jin daɗin sabon Allah ne. Ko? Rashin jin daɗin sabon Allah. Ta inda ji maimakon jin daɗi yanzu mutum ya koma zafin sabon Allah yake ji. To shi kuma na biyu in an duba ainihin barin raina ga falallu. Ma daidai yake barin raina masu sabon Allah. Ne,
Idan mutum wani lokaci da suna saba masa haka,
Idan mutum zuciyarsa ina saka masa rai da wa'annan din. Eh, ai shine aka ce mutum ya kiransa tukuna, ya dawo da abin kansa. Idan kana kyamatan su ba su sallah, kana kyamatan, sai ka dawo ka fara kin ranka sama da yadda kake kin su. Ita hadda ta kala maka wannan, hadda ta nuna maka ita mutum ya kirki ce. Shine maganin. Mutum ya dawo da abun duk da yake kin wa'incan saboda sun ƙi kaza, to sai ya kiransa saboda yadda yake kin wa'incan yanzu. Wannan ran da har ta kala masa wannan, yayi ya ɗaura gaba da ita, ya nuna ƙinta sama da yadda yake ƙin wa'incan da. Shi ne hanya. To yanzu ga na uku, wa minha yani alamat ko alamatul inaba ku at-taftishu amma yashubul a'mal min hududhin nafsi. Wanne ne ba wanne ne ba? Dukkan su karatun zaga sarƙe suke. Kaga na farkon shi ma ai kaga kamar a sarƙe yake. A inda mutum ya daina jin daɗin sabon Allah kwata-kwata, ko tunanin haka wani mutum bai taɓa yi ba. Ka yi tunanin kana son ka kai martabar da ka daina jin daɗin sabon Allah kwata-kwata, sabon Allah ya zama tamkar ruwan zafi a gare ka. To wannan a raina wannan, to wannan kuwa mutum ya dinga ya yi bincike a taftishu amma ya shubul a'mal, binciken abun da ke shiga ayyuka min hududin nafsi, na rabon rai. Hausan sai an yi da gaske. Abun da ke shiga aiki na kason rai. Yanzu baka ga in mutum ya aiki ya gama ba, aikin Allah yake yi, yana son a nuna ya burge. Karatun nan da muka yi yau, eh, ya nuna maka ga ai mu ba dama ne, ko da baka faɗi ba, duk sauran mutane sun tafi hira, duk sauran mutane wani ya je ya kwanta saboda ya gaji, wani yanzu yana can wajen abokai, wani na can wajen ziyarce-ziyarce marasa amfani. Amma kai ka taho don ka samu ƙaruwa, don ka yi kaza, ai ka ga ranka kamar tana da wani kaso a ciki. Eh, ɗan riyariya ya shigo to. Sum'a sum'a ta shigo. In ka tsaya almajirai za ka yi karatu, in ka yi karatu ka gama sai ka ga kai ka burge fa. Ballanta na samu masu ɓata ma karatun a gefe. Za ka ji ka burge. Idan sadaka ka yi, za ka ji wani abu ya shige ka na ɗan jiji da kai, ka fi suwa ne, ka fi suwa ne, wane bai da ina da sama da naka, amma ka rufe ido ka yi. Ba jin daɗi, akwai jin daɗin aiki, kai aiki ka ji daɗin aiki nan daban, amma ka yi aikin ka dinga ganin ka yi ƙoƙari, ka yi kaza, kaga akwai ƙasar rai a ciki. Ina ji dai, ina fata dai kun ji. Ganewa fa. To me za ku ƙara a kai? Eh? Ina da wani wanda bai masa wahala ya ƙaro. Daidai menene idan misalin kagar dai tana ciki kenan za a ce. Neman suna yana ciki. Neman burgewa fa. Duk nafsu shay'i ko? Neman burgewa. A ne ji ne su ina za a sa burgewa? A sum'a ko ariya? Eh? Eh? Ariya? Ba sum'a ba ne ba? A ji labarin mutum. Ha to ai kai ne gaban jama'a don ka burge su. Amma ba ka yi don su ba kwata-kwata, ba ka yi don ka burge ba, amma kana cikin sai ka ji burgewan tana nema ta shigo ka. Sai ka yi tafiya kilomitoci a ciki tukuna za ka gano ka yi wannan na neman burgewa, daga nan za ka sutale ka nemi Allah gafara. Wani kuma ba sa ba haka gama aikin baka nemi Allah gafara ba. To maudu'in an gane, muna iya ci gaba. At-taftishu ko amma yashubul a'mal, daga abubuwan da kan shigo aiki min hududin nafsi. Wa tamyizu haqqin rabbi minha, da ware haƙƙin Allah daga gare ta min hazzin nafsi. Wannan haƙƙi ne na Allah, Allah za a yi wa shi, wannan haƙƙi ne na ɗan adam. Wala alla aktsaruha, zai yi mafi yawansu, aw kullaha, an takuna haddan li nafsika wa anta la tash'ur. Go Sai a waye gari ashe kana wa kanka bauta ne, baka ma san kana wa kanka bauta ba. Ka kuta gama ɓaci. To wanda duk ike wa kansa haka, to ya fita daga cikin ina ba. To wannan kam baharu ne la sahila lahu. Fala ilaha illallah. Wannan abun fa kusan yana nema yafi wa'incan girma. Tunda menene nan fa mutum ya kusan shiga mushriki mushriki. Daga bautan mutum ya fita, zaka iya aiki, koyarwa ko sadaka ko taimako ko agazawa, kai kana iya ka je ziyara in ba sa'a ba ka yi wa kanka haka. Ka je ka ga fifitanka, ganin kai ka dubi dai wani ba na bi shi har gida na je na same shi na yi masa kaza, kaga sai ka ji kana neman sama, ka yi sama. Fala ilaha illallah kam fin nufusi min ilali wa agradi. Ai da daman illoli da manufofi a cikin rayukanmu. Mutum na da wata manufa kan yi abu saboda kaza, saboda kaza, bai koma saboda Allah ba. Wa hududin tamna'ul a'mala an takuna lillahi khalisa. Akwai wasu kaso da kan fada cikin aiki su hana wa ayyuka su kasance domin Allah keɓe. Au tasila ilaihi. Ko ma aiki kai ga Allah gaba ɗaya aikin da mutum ya bai je ko ina ba. Mutum ya karatun na ya gama bai je ko ina ba, zaman ka na masallacin nan bai je ko ina ba, ka rusa shi. Shedan ya biyo ka ya rusa shi. Kila idin nan da kai gabaki ɗaya sallar nan ka je ka rusa kayanka. Wancan wanda ya wurga ya tafi aikin hajji ya kashe maƙudan kuɗi saboda wani ƙarshe kuma ya dawo zero. Kai aikin ka gama, ainihin shaidan ya rusa aikin ɗin tunda babu ina ba a cikinsa. Kaga wannan an shiga martaba na ƙarshe ko da ishe menene? Ba ko wadda ce ba kamar yadda ba wal a'a ba taftishi ba. Can inda muka lissafta su son mahabba sai eke aradu amma sai yau na ƙarshen ne ai. Na ƙarshen ne. Na farko mahabba, na biyu khudu, na uku iqbal. To wannan shine wanda ake magana, kusan misalansa ne, sharhinsa ne, amma su wallahi ko ni fa nawa ya bata. Kuma ina so ni ban ga wurin. Shafi da takwas ko? Wa hiya tatadammanu haka nan ne, wal iradu amma siwahu. Iradu amma siwahu. Kaga shine ake shi wannan taftishin ko wa min to wannan taftishin ai kaga shine kada mutum ainihin yayi aiki saboda wani, ko kai saboda babanka, ko kai saboda ta yi saboda mijinta, ko kai saboda mai gidanka, ko kai saboda kaza. Mutum fa a nan fa ya zama mushriki. Wannan abun yana illa sosai. Wanda bai kamata ba mu yi sauri ko wannan muka yi maganinsa a wannan goron sallan kaɗai na ga mun yi aiki. Fala ilaha illallah kam fin nufusi min ilali. Illoli nawa a cikin rai na da yawa, a garadu nawa suna da yawa. Wa hududin da wasu kaso na rai tamna'ul a'mala an takuna lillahi khalisa. Mai hana ayyuka su kasance domin Allah keɓe. Wa an tasila ilaihi. Wa innal abda lalle bawa la ya'malu al'amala haythu la yarahu basharun albattata. Mutum kan aikata aiki inda ɗan adam ma bai gan shi ba. Wa huwa ghairu khalisin lillah. Hmm? Kace yaya za a yi haka? Zai yiwu da kanka ma za ka gano kai abun nan na nuna fanka. Tunda ai Allah la yanzuru ila suwarikum aw amakinikum bal yanzuru ila qulubikum. Ba wurin da ka shiga kai ibada ne Allah yake kallo ba, zuciyarka yake kallo. Ai kuwa wannan zai auku. Mutum ya shiga ya yi aiki Inda ba mai ganinsa, amma fa ghairu khalisin lillah. Wa ya'malu al'amala wal uyunu qad istadarat alaihi nitaqan. Ainihin yakan aikata aiki idon duna sun kewaye kansa ta kowane ɓangare, wa huwa khalisun liwajhillahi. Ana kallon sa ya aikata aiki ta ko ina an kewaye shi, an haddaka ido gare shi, amma kuma don Allah yake yi. Harkan Allah zuciya yake kallo. Wala yumayyizu hadha min hadha illa ahlul basair. Yanzu fa an shiga ciki. Ba mai bambance wa daga wannan sai masu basira. Ahlul basairi. Sai ulul albab. Masu bambance wana wa atibba'ul qulubi, likitocin zuciya. Al'alimuna bi adawa'iha, masana ciwace-ciwacen da ke cikin wannan zukata, wa ilaliha, da ciyukansu. Kai aiki kai kaɗai ba kai don Allah ba. Ƙarshe wata ran ka yi aiki a cikin jama'a kuma don Allah ka yi shi, kuma ya zama mai ikhlasi. Fa bainal amali wa bainal qalbi masafa. Mala akwai nisa tsakanin aiki da tsakanin zuciya. Fa bainal amali masafa wa bainal qalbi. Masafa nisa, akwai nisa tsakanin aiki da zuciya. Eh.
Wannan mutum zai iya samun wata matsala ya tashi da dare don dake ta, ya fahimce ta sosai, ya shirya ba don aiki ba sai don saboda kilan wataran yana jira in ta taso ya nuna ya san.
Eh, wai wajen wannan wanda mutum yi shi kaɗai din ne? Eh, zai iya haka mutum ya shirya ta, ko ma haka kawai yi shi ya yi ta a wurin sa dinga ganin tuwa zai kai kamana. Yanzu na san yanzu su wani duk wanda muka yi karatu tare da su sun zama kaza, sun koma kaza, sun narke. Amma shi ko gashi bai narke ba. Tunda zuciya Allah ke kallo, mala akwai matsala. Kaga mutum shi kaɗai ne, ka kai aikin ɗin ka ce yanzu duk anguwan nan, ko duk masallacin nan, ko duk abokaina, ko duk menene mu'uzami ba mai iya irin wannan abun da na yi. Gashi ma ku duba na ni kaɗai, ba kowa bai ganni ba, daga ne sai Allah, shi kuma Allah ina ji. Wannan fa shine boso ruwa. In dai zuciyar take sassaƙawa, an gama. An gama tarihi. To kaga wannan kuma na cikin jama'a ana yi ba mamaki ma yana yi ana masa ihu, ana masa kabbara, shi bai sa su ba. Ina abunsa tsakaninsa da Allah. Shikenan zuciya tunda ta yi saiti, an gama aikin sa, yana na ikhlasi yayi. Shi isa ya ce kai wannan har kafa tana da wahala. La yumayyizu hadha ku min hadha illa ahlul basair wa atibba'ul qulubi al-alimuna bi adawa'iha wa ilaliha. Hey. Wanda bai kai? A to ba don nema ake yi. An halice mu ne saboda shi, wa man khalaqtul jinna wal insa illa liya'bud. Hadhihi hiya al ibada. In ka lura ai ma akan ibada ne. Ina ma wurin ya taso? Inda ya ce ina ba ta kafa kashi biyu. Ko akwai ina ba rububiyya ba ita ba, akwai ilahiyya. Ilahiyyan ita ce ta zama ibadatu wal mahabba ko al mahabba wal ibada. Ashe kenan dole ne wannan abu rai jahiltan sama mutum bai da uzuri. Labudda saninsa. Wa fi tilkal masafa, a wannan nisa daga ina zuwa ina, daga wanne gari? Daga garin aiki zuwa zuciya akwai tafiya. A fi tilkal masafa qatta'u, akwai yan fashi a tsakani. In ka taso daga aiki kafin ya kai ga zuciyarka akwai yan fashi. Aiki da hannu yake. Zuciya tana can. Kafin aikin ya je zuci yan fashi sun bata. Kaga dai yan fashin nan zaka tuno su? Shedan na ciki. Annafsu al'amaratu bisu'i na ciki. Duniya na ciki. Hawa na ciki. Kafin aikin ka ije zuci ya zama don Allah, to yan fashin nan ƙarshen ta sun kabar da shi.
Kafin kana ibada, kafin ibada ka gama ta, ta tattaru ta je zuciya don Allah, ta tafi can wurin Allah ɗin, ‘yan fashe sun shiga tsakani, akwai ‘yan fashe da ‘yan kidnapping duk akwai. Tsakanin zuciya, tsakanin aiki da zuciya. Ai shi kenan ma mamaki ya kau. Masafa qutta. Tamna'u wusul al-amali, suna hana wa aikin nan kaiwa ila qalbi. Gaskiya Jibrilu ya ce shiga aljannan nan da aiki. Eh, tun da kewaye take bil makarihi. Fa yakunu rajulu, mutun zai kasance kathir al-amali. Wa ma wasala minhu ila qalbihi mahabba. Wa ma wasala minhu mahabbatun ila qalbihi. Soyayya bata kai daga wannan ake zuwa ga zuciyarsa ba. Ba maganan son Allah a ciki. Wala khawfun ko tsoro wala raja. To ko aiki in babu wannan a ya rushe. Wala zuhuda fi dunya, babu nesa nesa da duniya, wala ragaba, tunda yan fashin ne ai fil akhirati. Wala nurun yufarriqu bihi baina awliya Allah wa a'da'ihi. Bai da haske ilimi mai haska masa da zai iya bambance da wannan ilimin tsakanin masoya Allah da makiya Allah. Wa bainal haqqi wal batili. Wala quwwatun fi amrihi, babu ƙarfi a harkansa. Falau wasala atharul a'mali, inda tasirin aiki ya kai ila qalbihi, lastanara wa ashraqa. Da ya haskaka. Wara al haqqa wal batila, da ya ga gaskiya da ƙarya. Wa mayyaza baina awliya Allah wa a'da'ihi. Wa aujaba lahu dhalika al mazida, wannan zai daɗa masa ƙari min al ahwali, daga matsayoyi da ke ciki na gyaruwa. To, summa bainal qalbi wa bainar rabbi masafa. Kai akwai fa aiki. Ina ruwa ka kwashi kaya zaka kai Lagos, in ka je Birnin Gwari daga nan ma akwai wani sabon aiki. Idan aiki ya tashi ka yi aikin nan kafin ya je zuci akwai tafiya, kuma tsakanin akwai ‘yan fashi. Daga zuciya kuma kafin ya kai ga Allah nan ma akwai nisa, akwai ‘yan fashi a tsakani. Ai kafin mutum ya aikin da Allah zai karɓa yana da abun nan, ko muna ɗaukan abun da sauƙi. Yau ga dai kalmar ina ba kuma ta koma wani abu. Wal inabatu da komawa ga Allah ce kai akwai sauran aiki. Wa alaiha, akan wannan hanyar ma daga zuci zuwa ga Allah akwai qutta. Tamna'u, masu hana wusulal amal ilaihi. Ina ganin sun fi yawa ma. Go tunda hanyar tafi nisa. Daga zuciya zuwa ga Allah. Tunda aikin in an yi shi sai an cicciɓe shi an kai shi zuci. Daga zuci aka haɗa sannan za a harba shi zuwa sama. Riya na shiga, neman suna na shiga, son ayaba na ciki, mutum nuna ya yi ƙoƙari na shiga ciki, nuna bijinta, nuna kaza a ciki, kafin nan gaba ɗaya ya rushe. Aiki gashi ba rai, tunda babu ikhlasi.
Malam, an yi shi tun a nan farko.
In abin ya faru masa na farko, wani ya faru daga aiki zuwa a zuciya, in ma ya sha daga nan, to daga nan kuma zuwa ga Allah shi kuma nan ma aiki. Kuma ‘yan fashin nan gwanaye, mugaye, tun da aka ce maka shaiɗan, aka ce maka al'amara bisu, aka ce maka duniya, aka ce maka hawa. Kana aiki na zuwa nan sun ruga da gudu sun wuce can gaba. Ta ga inda za aikin zai beje ga Allah. Hisa kai aikin aiki ne. Min kibirin, ga girman kai. Kasan girman kai na shiga abu, abin ya rushe. Wa ijabin, da jiji da kai. Ijab, tinƙaho da abin da mutum, wa idlalin, da nuna yanga wa Allah, nuna wa Allah kayi kaza, mutum yayi kaza, yayi kaza, duk wa'annan sun rusa mutum aiki. Su wa'annan ai kaga kila akwai su kafin aiki. Kafin aiki je ga zuci. Idan ya je zuciyan kafin ya karɓi je wajen Allah, nan ma yana iya shiga ya bata. Malak.
Eh, guda ɗaya. Da sai sun bai tun da ya taqabbalu lahu min al-muttaqin. Wallahi ba irin yadda suka yi. Su ne misali, zaɓen su aka yi. Dole mace ka ga mutum na jihadi ba yadda abin da ya ajiye a gida ma yana kuka. Ka dubi dai Silatu bin Ashyam, wanda ya je ya zauna malami ne bi ma'anar kalima, mujahidi ne, ya shiga cikin runduna dare wani ɗalibin sai ce yau ko yana ga abin da malam zai yi. Ya zame ya shiga daji. Sai dai bari runduna ta kwanta ba masu yawo sai dai security, masu tsaro. Ya saɗaɗa ya shiga daji ya ɓace. Shi kuwa nan na bin shi ya samu ɗan ruwa ya alwala ya koma ya dinga nafila. Ya dinga nafila har wata karama ta bayyana masa. Yana cikin nafila sai ga zaki na ihu na diri ya gan shi. Yana cewa shi ko wannan gudu haukan bishiya. Yana cewa in ya sujada zai cafke shi, in ya ruku'u zai abin nan, in ya zauna zai cafke. Da ya zauna ya gama ya ce kai da baka nemi abincinka, ni ba abincinka ba ne ba. Zaki na ya tashi jiya ya tafi. Ya ci gaba da nafila, yana nafila sai da asubahi ta doso. Daga nan dinga roƙon Allah, yana kuka, yana cewa Allah ka tsare ni daga azabarka, irina bai kai roƙe ka aljanna ba, sai dai da rahamar Allah zan samu aljanna, ka tsare ni daga wuta. Ya zagayo ya shiga cikin jama'a ya murje kaman ba da shi ba. Ai ba a banza aka rubuta mana irin wannan tarihohin ba. Maimakon mu dinga duba mu nasarorin da suka duba muke kallo, kuɗin da suka tara muke kallo, mene ba mu duba hatta tsakaninsu da dukiyansu da suka tara kuɗin suna amfani da kuɗin, ajiye kuɗin suka yi suna cin duniya da tsinke. Ho, kuɗi ga su nan. Wa ru'yatul amali, haka kuma mutum ya dinga ganin aikin da yi. Ai kaga nan ma muskila ne. A wannan ru'yatul amali kila wannan ya zan daga aikin kuma daga zuci zuwa ga Allah. Mutum dinga ganin yayi kaza, yau yayi saukan Qur'ani, yau yayi kaza. Wani siyanil minnati, da manta ainihin kyautar da Allah ya wa mutum, baiwar da Allah ya mutum ma har ya ma manta Allah ya masa kyauta. Ka duba da aka lissafto, mun samu ƙarin wani numfashi ne muka ce, ko kuma iskar da mutum ke shaƙa. Duka an yi su. Iskar da mutum ke shaƙa shine ya kai kiyasin inda sai za a yi a shekara mutum zai sha iskar miliyan 36. Sai ka ce kaya tashi yanzu ya ninku. Zai sha kenan wajen miliyan 70 da ɗoriya. To a ina zai samu abin da zai biya? In kai sallah ka gama, ai wanne yanga za ka nuna Allah? Sannan numfashi, kullum mutum na numfashi 24,000 dare da rana. Numfashi 24,000, kowane numfashi ɗaya da sayarwa ake. Ballantana ma wannan babu idda ake yinsa balle har a sayar. Ba a zo kan halittar da ke jikin mutum ba, to wanne ibada za ka nuna kai wa Allah? Me kai? In dai ba za ka yi irin na yara ne ba, da nan da yara za ka gwada imaninmu. An yi wannan bulala ya wuce, ya ce ba kai wancan bulala ba, ai shi ma gashi nan irina ne ya yi latti. Wa ilalin khafiya, ga illoli ɓoyayyu, lawistaqasa fi talabiha, da zai buɗa da wajen nemo su, ƙididdigo su, lara al'ajaba, da ya ga mamaki abin da ya aikata. Kana da shekara 60 ka tuna abin da kai wa Allah, ka tuno abin da ka bari. A yanzu kuma ka tuno kaza ma na yi riya, kaza ma na yi kaza, kaza ma na yi kaza, ni ina ganin ya ɓaci. Wa min rahmatillahi ta'ala sataruha, daga cikin rahamar Allah rufe waɗannan aibobin ala aksaril ummal. Idh law ra'awha, da sun gansu, wa ayanuha, lawaqa'u fi ma huwa ashaddu minha, da sun faɗa cikin abin da yafi tsanani, min al ya'si na fiddarai, wal qunuti wal istihsari, da bakin ciki, wa tarkil amali. Don ƙarshen ta mutum ya ga zunuban da ce kai, duk abin da zan yi wa Allah ma ba zai min gafara ba. Wa khumudil azmi, da bushewan himma, wa futuril himma. To Abin da za a yi kila ba makawa nan za a haƙura ko da abun da daɗi. Wa alaikum salam.
Bayanin da aka yi daga cikin masu ɓata ayyuka tsakanin zuciya zuwa ga shi ne aka bayani
Eh. Ƙaran
tsakanin zuciyar mutum zuwa wajen
eh, daga zuciya zuwa ga Allah, eh.
Ita wannan nisiyanin niyya ɗin nan tana ɓatawa kamar yaya?
Wanne ne?
Wanda aka magana a nisiyanin
Eh, manta kyauta. Ma manta mutum Allah ya yalla masa. Wannan koyaushe tana iya zuwa. Tana iya zuwa kafin, tana iya zuwa baya. Zai iya yiwa mutum ainihin ya manta, ko kuma ma duka waye gari tun daga zuciyar mutum ya aikata daga aiki mutum ya manta yayin da kake aiki kama manta Allah ya ba nunki. Sannan bayan an yi aikin an gama, a nan mutum ya manta, zai iya gamewa ma.
Ɓatawa
A bai da zarar mutum ya yi riya ai aikinsa ya rushe. Kamar a ce maka ga mutum ba rai. An ka ce ga mutum ba rai, abu ya bashi. Sai dai kawai abin da za ka duba, to yaya ayyukan kan mu'uzami ayyukan nan babu. Mu'uzami. Alaikum salam.
Mutum da ya koma gefe ya yi gani kamar misali mutum a masallaci, sai ya rance kuma ya kala mai cewa ya yi ya zo masallaci don wancan bai zo ba, sai kuma
Sai ta neman Allah gafara. Ita neman Allah gafara idan ya ci gaba da yaƙansa yau ya manta, in ya yi nadama, in ya sake nadama, to zai bari. Zai dinga raguwa. Sai ka gani a sati sau nawa mutum yake yi. Wani satin ya sake yaƙin kawar da shi, zai ga ina raguwan yasa. Idan ko yayi haka ya ga ƙaruwa yake ma, baya ma raguwa, sai dinga wa kansa kuma ladabi. Sai koma martabar bayan muhasaba ya koma mu'aqaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.